Masu kallonmu da sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaba da tattaunawa nan da muke yi ta musamman tare da shahararren malamin addini nan na Musulunci a jihar Sokoto da ma arewacin Najeriya, wato Sheikh Bashir Ahmad Sani Sokoto, wanda aka fi sani da Malam Bashir Fili. Yau muna 12 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen halitta na Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 4 ga watan Satumba shekara ta 2025 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Allah gafarta malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barkanmu da sake kasancewa da kai a cikin wannan tattaunawa da muke yi da kai.
To barka ka dai, kuma ina yi ma sauran masu sauraren mu da masu kallon mu barka su ma.
To masha Allah. A tattaunawar da ta gabata kana ciki da bayanai irin na yau da kullum da kuma shawarorin da kake wa gwamnati. Yanzu mu koma ɓangaren abin da ya shahi al'ummar jihar Sokoto da ma Najeriya baki ɗaya. Wace shawara za ka ba su na ganin cewa sun bi wata hanya ko kuma sun yi wani abu domin tsamo kansu da halin da suke ciki na yanayin tsaro da kuma matsatsin rayuwa da yunwa da talauci da ake fama da su ko kuma suke fama da su a taƙaice?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Lallai akwai shawarwari da dama da nake iya ba 'yan uwana 'yan jihar Sokoto da ma 'yan Najeriya baki ɗaya.
Na.
Hanyoyin da za su bi domin su ƙwato kansu daga ciki irin wannan mummunan yanayin da yau mun ka wayi gari ciki.
Haka.
Na farko dai mu ji tsoron Allah.
Na'am.
Mu riƙe Allah, mu san da cewa shi ke yi, mu koma kuma zuwa gare shi.
Haka.
Sa'an nan na biyu, lokacin zaɓen shugabanni, mu zaɓi shugabanni na gari.
Na'am.
Mu tsaya mu lalaba mu ga waɗanda suka fi kowa nagarta a cikinmu.
Na'am.
Mu yi tsaye, mu tsaishe su, kuma mu yi musu tsaye mu ga cewa sun kai, domin mu samu shugabanci mai nagarta.
Haka.
In za ka dangwala ƙuri'a, ka yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Na'am. Ma'ana a kori shaiɗan.
Ka kori shaiɗan. Bismillahir rahmanir rahim, ka kira sunan Allah.
Allahu akbar.
Sannan kana iya rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Kaga addu'a ta kai Allah ya kawo muna sauƙi.
Haka.
Mu samu hasana fid dunya. Kuma mu samu hasana fil akhirah.
Tabbas.
Sannan da kuma tsari daga azaba ta wuta.
Na'am.
Sannan sai ka danna ƙuri'arka. Kaga wannan yana daga cikin shawarwarin da zan ba junanmu.
To a daidai wannan gaɓar ma aka yi daidai da lokacin da ake ƙoƙarin mallakar katin zaɓe, wanda na san duk matakin da ka ɗauka na wannan shawara da algafarta malam ka bayar, idan mutum bai da katin zaɓe ba zai yi kaɗa ƙuri'a ba. Me za ka ce dangane da wannan shawara?
Ai wannan dukkan masallatayen Juma'a Najeriya ko ina za ka ji ana kira ga mutane cewa su je su nemi katin zaɓe.
Haka.
Saboda waɗannan shugabannin ko ka so ko baka so ba dai su ne za su aza doka kuma dole ka yi aiki da ita. Don haka kaga babu wani abu da za ka iya yi illa ka je ka yanki katin zaɓen nan, ka tabbatar da cewa kai ma ka ba da taka gudunmuwa wajen samar da shugabanni na gari.
Na'am. To algafarta malam, tun farkon tattaunawar mu ana taƙaddama akan abubuwa da suka shafi kai karan kanka, al'umma a inda duk ka tafi, musamman ma kalmar nan da suke cicima, Allah cika nufi, Allah cika nufi. Wasu kuma suna ganin ziyarce-ziyarcen da ake kaiwa kamar kana ƙoƙarin ka shiga harkar siyasa ne kuma kamar ya takarar gwamna. Shin halam hakan bai rasa nasaba ne da ƙila ko kana da adawa da wani gwamna ko kuma wani shugaban siyasa a jihar Sokoto?
To alhamdulillahi rabbil alamin.
Kamar yadda dai ni saba bayani.
Haka.
Wa'yannan al'umma ta ce. Na daɗe ina kai musu ziyara. Shekara sama ga kusan 4. Kwatsam suna gani na cikin ƙauyukansu, lokacin ɗauka ne ba mu yi. Yanzu ne muke ɗauka.
Ma'ana ba a watsawa a kafafen watsa labarai, balantana ma mutane su gani.
Amma nikan kai ziyara wasu wurare. Za su gani wasu wurare ma har wajen Sokoto. Kwanakin baya na je birnin Kebbi. Kwanakin baya na je Argungu.
Haka.
Kwanakin baya na je Kano. Kwanakin baya na je Abuja. Duka ina zuwa wurare da dama inda duk yake akwai musulmi.
Na'am.
Kuma in yi zumunci da su, sa'an nan mu yi ma juna addu'a. Ba wai sai jihar Sokoto ba.
Na'am.
To amma kowane tsuntsu kukan gidansu ya kai.
Sosai, haka Hausawa suka ce.
Jihar Sokoto ita ce jiha ta, idan ta samu matsala na samu matsala. Nan iyayena suke, nan matana suke, nan ‘ya'yana suke, nan ‘yan uwana suke, nan ɗalibaina suke, nan da'awata take, nan nake karantarwa, komai nan nake yi ne. Don haka kaga dole in ba da ƙarfi ga jihar Sokoto.
Haka.
Ba wai don irin su Zamfara ba su da ƙarfi garan ba. Ina da ‘yan uwa Zamfara waɗanda ba za su kasa kai mutum 200 ba. Ina da ‘yan uwa Kebbi waɗanda ba za su kasa kai haka ba. Kuma ina son su wallahi kamar yadda nake son ‘ya'yana. Kuma ina jin ciwo duk abin da ya same su kamar yadda nake jin ciwo in ya samu ‘yan uwana da ‘ya'yana. Haka ma Katsinawa, kaga su dangin uwata ne ma. Kaga duk abin da ya shafe su ya shafe ni.
Sosai.
Don haka duka ina son su.
Na'am.
Mutane na, jama'a ta ta, al'umma ta ce. Kuma duk inda na haɗu da su suna neman taimako, nikan tsaya sai inda ƙarfi na ƙare. Haka kowa ya san ni insha Allahu ta'ala.
To mu koma ɓangaren da ya tambayar, kana nufin babu wata takaddama tsakaninka da kowa?
Lalle ba ni da takaddama tsakanina da gwamna. Gwamna Ahmad Ali ni matsayin yaya na ɗauke shi ko matsayin shugaba gare ni.
Na'am.
Mun haɗu a Kwara Local Government bayan duka mutane sun kewaye ni. An gama gaishe-gaishen da aka yi, sai da na zagaya na ji gaba na miƙa mai hannu. Har ya sunkuyo muka gaisa da shi.
Na'am.
Ban ji daɗin sunkuyowar da ya yi ba, saboda ni ne ƙane gare shi. Sannan sunkuyowar ma dai ba wani amfani gare ta ba.
Haka.
Don haka ni ba ni da wata adawa ko misƙala zarratin tsakanina da Ahmed Ali.
Allah gafarta malam, akwai maganar da muka taɓa yi a kwanan baya, a ka ce baka da ra'ayi na ka fito takarar siyasa ko dai ta gwamna ko ta wani muƙami. Amma yakan yi wasu idan suka yi maka kira, tun da ka ce kana da magabata, za ka iya ka amsa kiran nasu. Shin waɗena kake ganin idan suka ce wane zo kai mana takara, za ka iya amsa kiransu?
To, in lokaci ya yi sun kira ni sun ce in zo, zan sanar da mutane ko su wane ne. Amma dai suna nan Sakkwatawa ne, manya ne gare ni, ina jin maganarsu, ina ɗaukar shawararsu, sa'an nan suna da girma gare ni, iya matuƙar girma. Don haka idan sun kire ni sun ce je yi, to lallai ko da ban su, ba yadda za a yi, zan je in yi ɗin.
Na'am.
Kuma duk inda suka ɗora ni can ne zan je. Ko kansila suka ce mini shi ne zan yi.
Na'am.
Kaga iyakar ƙasan muƙami kenan. In gwamna suka jefa ni kuma zan je in yi. Na san akwai jama'a, alhamdulillahi rabbil alamin, cikin jihar Sokoto waɗanda sun fi mutum 400,000 waɗanda suke bayana, waɗanda yanzu haka in nace ku jefa ƙuri'a guri kaza za su jefa. In nace kada ku jefa ko ba za su jefa ba.
Kuma ƙara yawa suke ta yi. To alhamdulillah.
To ala gafarta, a hannu ɗaya kuma me yasa, menene dalilin da yasa sauran al'umma idan suka kira ka, musamman ma al'ummomin jihar Sokoto, ka yi takara ba za ka yi ba? Duk da dai cewa akwai su kuma waɗanda in sun ka kira suka ce ka yi, za ka yi.
Eh, to ka san ba kowane kira na al'umma ne ake saurin karɓa ma ba.
To.
Lalle nikan ji ciwo in ji al'umma na kira na ga abu ya zan ban yi shi ba. Nikan ji ciwo. To amma duk da haka nan ina da magabata waɗanda ya kamata a ce in yi ɗa'a ga magabatan nan. Waɗanda ga kaifin hankali da ilimi da tunani da sanin ya kamata, ina ganin za su fi ɗaiɗaikun mutane. Da ma a ce demokaradiyyar Najeriya ire-irensu ne ake ɗaukowa su ɗauko su lalaba shugaba. To da ba mu cikin irin wannan matsalar.
Haka.
Amma jama'a kada su ɗauki cewa na ɗauki kiransu kamar ba komi ba. Ba mamaki Allah ya jiyo da zuciyata. Shi ne muƙallibul qulub. Shi ne muƙallibul qulub.
Haka.
Yana iya jiyo zuciyata in karɓi kiran jama'a. Amma dai yanzu ban ce zan karɓa kiran jama'a ba. Amma ko ban hana su su ci gaba da kiraye-kirayensu ba.
Na'am.
Nasu ra'ayoya ne. Muna cikin lokacin dimokuraɗiyya, lokacin da kowa na da damar, yana da ‘yanci ya faɗi nashi ra'ayi.
Haka. Kuma da ma Hausawa sun ce ra'ayi riga ne.
Ƙwarai.
Na'am, to ala gafarta malam, a ƙaddare ƙila an kai gaɓar da za ka ce sami'na wa ɗa'ana, takarar nan ƙila za ka iya yin ta. Shin kana da tsari kuma kana da sanayya ta harkar siyasa a tattare da kai?
To, in dai har na cimma wannan lokacin, na ce maka ina da magabata. Waɗanda su waɗannan magabatan na san suna da wannan tsarin. Sannan ina da yawan al'umma wadda wannan yawan al'ummar sun kai yadda babu yanda za a yi da su. Babu yanda za a yi da su. Duk inda ka shiga faɗin jihar Sokoto, ka shiga har inda ake kai hare-hare, da ma inda ba a kai hare-hare. Idan ka faɗi sunana ko kuma idan na sauka, za ka ga mutane sun taso, wasu sun baro gona, wasu sun baro shagunansu, kaga sun rugu da gudu, sun rungume ni, wani riga ta yake so ya taɓa, wani hannuna yake so ya taɓa. Ba kuɗi na zo in kawo musu ba, ba wani abu na zo in kawo musu ba, gaisuwa ce kawai da addu'o'i. Amma kaga ko ina na shiga haka ake. Kuma ka ganni cikin Sakkwato, wurare daban-daban in na shiga cikin Sakkwato, akwai lokacin da nake zuwa sayan wani abu ma in kasa. Shekaran jiya na je sayan nama kasuwa, amma na kasa. Motoci, mashina da napep da mutane na ƙasa, gaisuwa aka ta yi, gaisuwa aka ta yi, gaisuwa aka ta yi, an taru. Har sai da na ɗaga, na buɗe saman motata na miƙe tsaye, na riƙe musu hannu. Naman da ban sayi ba kenan. Na wuce muka zagaya, wasu suna gwamna, wasu kafi gwamna, wasu sai kayi gwamna, wasu sai kayi mi, wasu ina jin kalamansu da irin addu'o'in da suke mini. Wani in na gaisa da shi kuka yake yi. Wani yakan taso da nisan duniya, akwai waɗanda ke kashe 100,000, 50,000 domin su zo su ganni ɗai da ido su juya su koma. Akwai wanda in ya taɓa wanda ya taɓa ni ma jin ya kai ya ji daɗi. To na san da cewa babu shakka ina da jama'a.
Haka.
Wadda Ta wuce a yi wasa da ita. In ma a ce wai abin zan jiyo ne, duk da yake ban fatar haka.
Na'am. To algafarta malam, menene ƙorafe-ƙorafen da al'umma suka fi kawowa a gabanka?
To, ƙorafe-ƙorafen da al'umma suka fi kawowa a gare ni shine matsalolin da jihar Sokoto ta faɗa ciki. Jihar Sokoto ta afka cikin matsaloli waɗanda ba su da iyaka. Ba tsaro, ga yunwa, kuma yunwa wadda ba a da ikon faɗi. Domin to ga azumi na taɓa wa'azi. Na faɗi na ce mutane suna cikin yunwa. Don Allah masu hannu da shuni su taimaka ma talakawa, su sayi shinkafa da sauran abinci su rarraba ma maƙotansu. Sa'an nan na yi kira ga 'yan kasuwa da su daina wannan al'adar tasu ta ƙara ma kayayyakin masarufi tsada lokacin Ramadana. Alhalin kasancewa Kiristoci suna rage ma kayayyaki tsada, abinda suke kira Christmas discount. Na ce mu ya kamata su gani da wannan.
Na'am. Ma'ana su koyi darasi daga musulmai.
Masha Allah. Sannan gwamnati in tana da abin da take iyawa ta yi, domin na san in na ce zan ce gwamnati ta ciyar da mutane bai mata adalci ba. Babu gwamnati wadda za ta iya ciyar da mutane Gaba ɗayansu ta ce su yi kwance ta ciyar da su.
gaba ɗayansu kam.
Kaga ban yi ma gwamnati adalci ba.
Haka.
To bisa ga haka na yi wannan kiran. To amma amsar da na samu ba ta da daɗi. Amsar da na samu ba ta da daɗi. Ɗan ƙarya ɗan wuta a bishi da gorar wuta. Na samu dai amsoshi waɗanda suke marasa daɗi, waɗanda an yi ta ƙoƙarin a sulhunta a nuna dai ba da ni ake ba, amma ta an kasa. Kuma an ce na ce ba a gode ma Allah ba. Kuma an gode ma Allah, buhun shinkafa ya kai ₦72,000. Jama'a ku ƙara gode ma Allah. A da kayayyaki, jama'a ku ƙara gode ma Allah. Kaga wannan ba magana ce da ya kamata a ce ta fito daga bakin malami ba. Bisa ga haka na san na yi wasu wa'azoza masu ɗan zafi. Ina kawo hadisai na infaƙi. Annabi ya ce a ciyar. Annabi ya ce a ciyar. Sa'an nan an yi fari lokacin annabi, annabi ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, bai gode ma Allah ba ne?
Babu shakka.
Dori ya ce, dori ya ɗaga hannu ne ya ce alhamdulillah farin nan da ake ciki. Wannan yanayin da ake ciki alhamdulillah. Amma sai annabi ya roƙi Allah, Allah ya sako da ruwa don a samu abinci. Sai da aka yi sati guda ba a ɗauke ruwa ba.
Allahu akbar.
Yana bisa mimbari wanda ya zo ya mishi wannan tambayar ya yi mai tambayar ranar Juma'a. Sai gashi ranar Juma'a ya dawo ya ce hanyoyi na can sun cika da ruwa, wurare sun yi mi, sun yi mi. Don haka don Allah annabi ka roƙan muna Allah ya ɗauke mu da wannan fari. Sannan annabi ya yi roƙo. An yi fari lokacin Umar al-Khattab, Umar al-Faruq shine khalifa na biyu, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Abubakarin wa Umaru sayyida kuhudi ahlil janna, su ne shugabannin dattawan aljanna.
Allahu akbar.
Sannan yana cikin al'ashara al-mubashiruna bil janna. Ga dai falaloli ne nan daban-daban waɗanda ba ni iya lissafa su yanzu saboda ƙarancin lokaci.
Haka.
To Umar an yi fari lokacin shi, ya ɗauko baffan annabi sallallahu alaihi wasallam Al-Abbas ya sa shi gaba, ya je aka yi roƙon ruwa.
Allahu akbar.
To idan an samu matsala irin ta fari da yunwa, me yasa ba za a ɗaga hannu a gode ma Allah ba? A ce Allah mun gode ma, ka ci gaba da kawo wannan. Sai a je a yi roƙon Allah ya kawo sauƙi.
Haka.
To kamar haka yanayin da muka shiga, na tsadar abinci, kana neman gari, gari ya buwaye shi, ga azumi, ga zafin rana. Kamata ya yi ya zamanto malamai ya zan su roƙi Allah ya kawo sauƙin wannan abin. Sannan su yi kira ga masu hannu da shuni da su taimaka ma talakawa. Kamar yadda Ƙur'ani da hadisai sun kai kira. To amma sai gashi na samu irin wannan. To wannan na san zamiya ce ta malamai, bata sa ni na ƙi shi ba, bata sa ni nake jin wani abu game da shi ba. Ina so ne har yau har gobe kuma. Ina so ne. Ina tare da shi, in mun haɗu mu gaisa, mu yi mutunci, mu yi komi, amma na san dai ya samu zamiya wannan wurin. In ma har wani abu yake nufi nan dai, akwai kuskure cikin maganganu ne.
To Allah gafarta malam, duk da cewa lokaci yana ta hararo mu kuma akwai tattaunawa da yawa da muke son mu ci gaba da yin ta, amma duk da haka za mu so ka ƙara yi mana ƙarin haske ko in ce magana ta ƙarshe dangane da abin da ya shafi shi wannan kiraye-kirayen ɗin, wanda ka ba mu takamaimai magana guda, duk da cewa na san mutane suna ta ƙoƙarin kaucewa duba da irin lokacin da ake ciki, ba na siyasa ba ne kuma ba a ba dama a fara siyasa ba a nan a yanzu sai nan gaba. Amma kamar alal misali, idan ya zamana cewa a malamai su ne mafi alkhairi da su shugabanci a jihohinmu kamar yadda jihar Gombe ke ƙoƙarin yi, gashi nan ana ta ƙoƙarin a kira Shehu Malami Pantami da ya tsaya takara. Shin kai idan hakan ya faru a nan jihar Sokoto, za ka iya sallamawa ka bi abin da an ra'ayin jama'a?
To ba lalle ba ne cewa sai na bi ra'ayin jama'a. Saboda gaskiya ina tsoron abin da za a riska kiyama. Zan yi shari'a da mutum miliyan 5 da ƙari gobe kiyama kan shugabanci. Ni kullum abin da nake matsoro kenan.
Haka.
Abin da mutane ba su sani ba. Ziyarorin da nake kai kuma duk lokacin da na kai su, sai na ce jama'a a saurara, in dai ba na yi mantuwa ba, in ce a saurara, in ce na zo ne domin in ziyarce ku mu yi addu'o'i ba wai don siyasa ba. Amma in Allah ya kawo siyasar ta zama dole gare ni ban ya ƙaddarto min ita, to wannan ƙaddara ce ta Allah kuma. Ba wanda ya isa ya kauce ma ƙaddara Allah. Wannan sai in yi akan ƙaddara Allah, amma dai akan zaɓin raina, akan tunanin zuciyata, ba ni jin ni ina iya shugabantar ko da dabbobi ne. Domin kada Allah ya tambaye ni haƙƙinsu gobe ƙiyama in rasa yadda za ni yi, balle mutum miliyan 5 da wani abu.
Haka. To Allah gafarta malam, menene kiran ka ga su waɗannan da suke maka fatan alkhairi tare da kiraye-kirayenka da irin waɗannan abubuwa na shugabanci?
To, abinda zan iya cewa kansu shine ina godiya matuƙa. Ya nuna suna da siƙa da ni. Ya nuna kuma sun yaba da halayena. Kuma ya nuna sun yaba da irin yadda suke gani ina tafiyar da rayuwata. Don haka babu abin da zan ci gare su face in ce ina godiya ƙwarai da gaske gare su. Kuma ina son su, ina tare da su. Kuma ina tare da matsalolinsu. Ina tare da su inda sun kwan, ina tare da su inda sun ka yini. Ba ni da wani guri gare su face Allah ya ƙara ɗaukaka su, kuma Allah ya ƙara musu arziki.
Na'am. To Allah gafarta malam, daga ƙarshe menene fatanka a nan gaba?
To, fata na nan gaba dai shine ya zamanta jihohinmu gabaki ɗaya su samu zaman lafiya. Ya zan ko kwaɗo ba a kashewa. A zauna lafiya, mutane su ci gaba da nomansu babu tsoro, su ci gaba da kasuwancinsu babu tsoro, ƙasanmu ta ci gaba, al'ummominmu su ci gaba, Mu yi rayuwa wadda take rayuwa mai daɗi kuma rayuwa mai kyau. Sa'an nan Allah ya ƙara ma addinin Musulunci ɗaukaka, ya zan mu samu ƙarin yawan musulmi masu tsoron Allah, sannan mu ƙara tsoron Allah, mu ƙara kiyayewa da dokokin Allah. Sannan har mu samu ma makarantan Ƙur'ani, hafizan hadisi ga sunan ba barkatai ko'ina, ya zama ta Musulunci ya game ko'ina. Ni wannan shine fata na ga al'ummata.
To masu kallonmu da sauraronmu, da fatar kun ji daɗin kasancewa da wannan tattaunawa ta musamman da muke yi da shahararren malamin addinin na Musulunci a jihar Sokoto da ma arewacin Najeriya,